Auzu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wasahbihi ajma'in. Mun ƙara zuwa darasi na biyu kenan a cikin wannan littafin namu na Duniyar Electronic da Hausa, kashi na 9, inda muke magana akan sensor. A saffa na farko har zuwa na huɗu mun yi magana akan sensor digital da analog da active da passive da sauransu. To yanzu kuma ga type of sensor, ma'ana ire-iren sensor. Muna number one, muna da infrared sensor wanda ake ce masa IR sensor. Muna da temperature sensor ko kuma thermocouple sensor, duk ana fada. Muna da LM35, shi ma temperature sensor ne. Muna da thermostat sensor ko kuma thermometer. Sannan muna da RTD sensor. Sannan number 5 so 6 kai, muna da proximity sensor, muna da ultrasonic sensor, muna da accelerometer and ko kuma gyroscope sensor, muna da pressure sensor, muna da magnetic sensor ko kuma wanda ake ce masa Hall effect sensor, muna da load sensor ko kuma load cell, muna da light sensor, muna da phototransistor, light sensor ne shi ma, muna da LDR, shi ma light sensor ne, muna da photodiode, shi ma light sensor ne, muna da solar cell, shi ma light sensor ne, solar cell, muna da color sensor, touch sensor, tilt sensor, muna da PIR sensor, motion detector kenan, muna da vibration sensor, muna da accelerometer vibration sensor, muna da strain gauge sensor, muna da eddy current ko kuma vibration sensor, muna da laser displacement sensor, muna da gyroscope sensor, muna da piezoelectric ko kuma vibration shi ma sensor, muna da microphone sensor, shine sound sensor, muna da real time sensor, shine clock sensor, muna da metal detector sensor, muna da water flow sensor, muna da heartbeat sensor, muna da position sensor, muna da gas sensor, muna da smoke sensor, muna da alcohol sensor, humidity sensor, muna da soil moisture sensor, muna da rain sensor, sai kuma flex sensor. To wayannan sensoshi da muka kawo guda 40, wani yana shiga cikin wani, wani ana kiransa da sunan wani ko kuma da wani sunan kamar yadda muka sa bracket. To duk za mu ji aikin su insha Allah gurgudo ba tare da tsawaita ba. A nan kuma za ka ga menene different type of sensor, ma'ana da foton kamar yadda kuke gani, thermometer ne wannan ko kuma thermistor ne. Nan fa IR sensor, gashi nan ma ultrasonic, gyroscope sensor, accelerometer sensor, rain sensor, soil moisture sensor, photo transistor, water flow sensor, heartbeat sensor, alcohol sensor, ga sunan color sensor, PIR sensor, gas sensor, smoke sensor, LM35 temperature sensor kenan, IR receiver, LDR light sensor kenan, humidity sensor, flex sensor, touch sensor, solar cell light sensor, metal detector, real time clock sensor, vibration sensor, ga sunan dai wasu ba mu kawo fotonsu ba. To menene IR sensor ko kuma infrared sensor? IR din shine ma'ana infrared. Akwai wani wuta da yake fita a jikin dukkan wani abu mai rai ko kuma a ce wani abun da shi jiki ne haka, to za ka ga infrared din yana fita a jikinsa, ido baya iya kallo, wani jan abu. To wannan din sensor yana iya gano shi. Shi yasa irin waya na da kafin su Bluetooth su dawo, za ka ga da shi ake amfani. Mutum zai ajiye wayansa ɗaya nan, za ka ajiye ɗayan yana fuskantarsa, idon infrared ɗin yana kallon juna. Idan kuka kunna, sai kai sending ɗin data daga cikin nan zuwa nasa. Duk abin da ka tura, sai dai baya sauri da yake yana amfani da infrared. Kuma yana daga cikin wato salbiyansa, ba za ka sa wani abu a tsakanin ba, don infrared ɗin suna kallon juna, yana ɗauka a nan, kuma sai sun yi kusa da sauransu. Aka ci gaba aka kawo mana Bluetooth, aka ci gaba shi a waye, ga sunan dai abubuwa da yawa. To infrared wannan abin da yake fita a jikin abu mai jiki, ido baya kallo amma na'ura yana kallonsa. Shine kamar remote, idan muka danna akwai wutan da yake fita a jikinsa, a jikin receiver ko a jikin TV kuma akwai IR receiver din, shi kuma sai karɓi wannan infrared din, sai su yi mana wannan aikin. To an infrared sensor is used for emitting and detecting IR radiation. Shi infrared sensor aikinsa kawai yana aiki ne ta wajen cirewa da kuma karɓan IR radiation, yanayin wato jiki ko kuma wutan IR da yake fita a jikin shi, infrared sensor zai karɓa. Akwai receiver daga cikin IR din, akwai kuma sender, akwai receiver, duka za mu zo mu gani. To shi aikinsa ko dai cirewa ko dai karɓan IR radiation. Infrared sensor shine sensor wanda yake fitarwa ko ya karɓi hasken infrared, ma'ana IR radiation. Wannan hasken shi yake buƙata kawai ya karɓa sai aiki. To ga hotonsa, za ku ga a nan wajen, kun ga wannan bakin shine mai karɓa, wannan farin shine mai cirewa. Ko a jikin remote zaka ga remote naka, wannan farin LED din shine a jikin remote. Amma an ka danna button na remote din fa, ba za ka kalli wutan ba, idon ka bayi da ƙarfin da zai gani, amma kuma yana fitar da wuta. Shi wannan bakin da yake jikin TV ko jikin receiver ko jikin dukkan wani abu ko irin fanka na sama na zamani da sauransu, shi aikinsa karɓa ne. Yana kallon wutan da yake nan zai karɓa sai maka wannan aikin, kamar suna matsayin switch ne. To wannan kun ga wannan a wannan potentiometer nan ko kuma wannan maraginsa da makarinsa ne inda za ka iya ƙara wato yanayin jin shi, in ya ji kaɗan zai karɓa ne ko in ya ji da yawa da sauransu. Nan kuma kun ga input ne, ga output, ga ground wanda suna wato common ne tsakanin nan da nan, sannan ga VCC inda za ka samar wuta sai aiki. Sai kuma me temperature ko kuma thermocouple sensors, su kuma menene? Temperature sensor sense the temperature and measure the changes in the temperature. Shi temperature sensor ba komai ba ne, yana jin yanayin duniya ne na zafi ko na sanyi lokacin da ya canzu. Yanzu da muke abin nan ɗin nan, zaka jin ka ɗauki thermometer ka duba, zai iya nuna ma yanzu yanayin 29 ne, 30 ne, wato Celsius degree da muke faɗa kenan. Wato don an fi amfani da shi sama da Fahrenheit, ana amfani da Celsius degree 30 ko 30 da kaza har ya je 40 ko ƙasa da 30 zaka ga ana sanyi. Idan kuma ya je wajejen 40 zaka ji zafi da sauransu. In ya je 100 kuma zaka ji abubuwa yana tafasa. In ya zo 0 kuma zaka ga abu zai daskare. Wannan shine aikin temperature sensor. Other type of temperature sensors are thermocouple. Akwai kuma thermocouple, akwai thermistors a gani, akwai kuma resistive temperature device, shine RTD, and temperature sensor ICs. Akwai IC kanana wanda su kuma temperature sensor ne kamar LM35 da sauransu. Wayannan duka in sunan gaba ɗaya kake so kawai ana kiransu temperature sensor, amma gwargwadon aikin da suke yi din da inda suke din ana kiransu da suna daban-daban, amma duk aikin kusan ɗaya ne. Ka ce thermometer, ka ce temperature sensor, ka ce thermocouple, ka ce thermistor, ka ce RTD, resistive temperature devices da sauransu, duk dai suna gane yanayin zafi ko na sanyi. A temperature sensor is a device, typically a thermocouple or a resistance temperature detector, that provides temperature measurement in a readable form through an electrical signal. A thermometer is the most basic form of a temperature meter that is used to measure the degree of hotness and coolness. To idan aka ce temperature sensor, wato wannan suna ne na gama gari, is a device, wani na'ura ne, typically, wanda a yawancin lokaci ko kuma al'adance an san sa ana amfani da shi. To amma akwai wato a al'adance akwai a thermocouple, zaka ji an ce thermocouple, kar ya rikitar da kai, temperature sensor ne shi ma, or resistance temperature detector shine RTD, that provides, wanda su aikin su shine su samar da ko su ba da temperature measurement, wato auna yanayi, in a readable form. Yanayin duniya yanzu da ido baka iya kallon sanyi, da ido baka iya kallon zafi, sai dai ka ji a jiki. To shi sensor din zai sense, zai ji abin, sai fitar ma a rubuce a screen din kwamfuta ko ana wato irin ga sunan dai mita mita nan ko a jikin thermometer, sai fitar ma ya ce 30 ne daga yin 40 ne, 50 ne, 15 ne, 0 ne, 100 ne, amma kai idonka ba zai nuna ma hakan ba, sai dai in ka ji zafi a jikinka ka ce ana zafi, in ka ji sanyi a ce kana ana sanyi, in ka sa hannu ya kona ka ka ce yayi zafi. To amma shi thermometer ko thermocouple zai nuna ma ne ta hanyar readable form through an electrical signal. Zai amfani da wani signal na electronic sai ya fitar ma a rubuce ko ya nuna ma haka. A thermometer is the most basic form, kuma thermometer shine asali aka san shi, of a temperature meter, wanda ake auna mitan da ake auna temperature, that is used to measure the degree of hotness. Kuma ana amfani da thermometer ne don a gane yanayin, wato yawan yanayin zafi, and coolness, da kuma sanyi. Zafi da sanyi yake nuna ma. Kamar yadda sunan da muka faɗa na saman can duk suna wakiltan thermometer ne ko kuma suna wakiltan temperature sensor ne. A thermocouple is a sensor that measures temperature. It is consists of two different type of metal joined together at one end. When the junction of the two metals is heated or cooled, a voltage is created that can be correlated back to the temperature. Shi thermocouple shi ma nau'i ne na temperature sensor. Me aikinsa? Yana auna maka yanayin zafi ko sanyi. Ma'ana yanzu muna faɗa ma bambancin irin wayannan ko kuma ta wajen definition nasu, domin a makaranta za a iya ce ma ka bambance su tsakanin wannan da wannan. It is consists of two different type of metal. Shi kuma a jikinsa akwai metal guda biyu, wasu karafuna ko langa-langa ko ne abu guda biyu, jikinsu ba jone ba, ƙarshen a jone amma kuma bakin a buɗe. Haka zaka kalli temperature sensor ko thermocouple. Join together at the one end, ƙarshen ɗayan a jone amma ɗayan kuma a buɗe. When the junction of the two metal is heated, lokacin da junction ɗin metal guda biyun ko karafuna guda biyun suka yi zafi ko kuma cool, suka yi sanyi, a voltage is created, sai ya fitar da voltage, voltage ɗaya, voltage biyu, voltage uku, voltage huɗu. To wannan voltage ɗin mu ba shi muke buƙata ba. Idan ya fitar da voltage, voltage ɗin kuma sai ya sake rikidewa, sai ya zama menene? Sai ya zama wani signal da zai iya nuna mana yanayin digiri kaza. Ba wai zai ce ma voltage kaza ba, daga voltage ɗin sai ya convert na sai nuna mana digiri kaza na zafi ko sanyi. Wannan shine aikin thermocouple. Sai thermistor. Thermistor shi kuma fa, a thermistors wanda an kawo sa jam'i ne, a temperature depending resistor. Thermistor ba kawai ba ne, shi ma temperature depending resistor ne, shi ma resistor ne shi thermistor, amma kuma yana amfani da temperature. Lokacin da muke magana kan resistor mun kawo su. Temperature ne, a resistor ne, amma yana amfani da temperature. Canjin resistance, yana canza yanayin resistance na jikinsa, juriyansa, with changes in temperature. Lokacin da temperature ya canzu, shi ma zai canzu. In sanyi ya zo, resistance nasa ko ya karu ko ya ragu. In ya ji zafi, zai karu, zai ragu, gwargwado yadda aka yi sa. Muka ce akwai kala biyu ne. They are very sensitive and react to very small changes in temperature. Shi yana jin yanayin zafi ko sanyi din, sai ya dinga canza yanayin daga canzuwan yanayi. In zafi ya karu kaɗan ko sanyi ya karu kaɗan, kawai shi ma zai canzu. They are best used when a specific temperature need. Ana amfani da thermistor ne ana buƙatan wani temperature na musamman, digiri misali mu ce 10.5, digiri 10 da ɗigo kaza, digiri 30 da kaza. To sai ka kawo thermistor ka sa a wajen, ta yadda in ya kai digiri kaza zai kunnu ko ya kashu, ta yadda in ya kai digiri kaza zai daina aiki ko ya aiki. To dan haka ake sa thermistor. They are best used when shi mun faɗi wannan. And when monitoring temperatures, lokacin da kuma ake so a dinga kula da temperature within 50 Celsius degree of ambient temperature kenan. To lokacin da ana so a yi amfani da wani abu, abin kayan wuta ne ko wani abin nan naka ne, amma ana so a yi amfani da abin ne kar ya wuce Celsius degree, zafin duniyan wajen kar ya wuce a temperature, ambient temperature din kar ya wuce 50. Domin duk inda ambient temperature kai 50, za ku ga kai daga mun shiga 40, 40 da ɗauriya, za ka ji ana zafi mai tsanani. To balle in ya kai 50. To dukkan inda ba a so ambient temperature, temperature inda kake zagayen kenan. Yanzu zai iya zama inda nake recording ɗin nan zaka ga Celsius degree 30, amma in na fita wani waje zai zama 29, in na je wani waje zai zama 31. To inda za a yi amfani da wannan kayan wutan ba a so Ambient temperature ɗin ya wuce 50 ko a 50 ne yake, to za a yi amfani da thermistor wanda in ya wuce 50 zai kashe kansa. Ko kuma ana so a 50 yake so ya fara aiki, incubator da sauransu da ake wannan, ko kuma dukkan wani abin da ake bukatan wuta, sai a ce to in ya kai 50 sai ka fara aiki, ko kuma in ya kai 50 sai ka kashe. To duka dai ana yi, za a yi amfani da thermistor. Sai an RTD, resistance temperature detector. Shi kuma ba me bambancin sa, me aikinsa? Is a sensor, shi sensor ne, whose resistance changes as it is temperature changes. Yadda resistance nasa yana canzuwa gurgurdan yadda temperature yake canzuwa. Shi ma kamar menene kenan? Kamar thermistor. The resistance increases, shi yanayin resistance yana karuwa, as the temperature of the sensor increases. Matukan temperature na wannan sensor ya ji yanayin duniya ya yi zafi, to resistance shi zai karu. In yanayin duniya ya sanyi, resistance nasa zai ragu. Shine aka ce resistance temperature detector. Shi yana amfani da resistance ɗin. Resistance yana amfani da temperature. In temperature ya karu, shi ma resistance nasa zai karu ta yadda current ba zai wuce ba, wani abu zai wuce ba. In temperature ya ragu, resistance nasa zai kasa. Shi wannan shi ake cewa RTD. Sai kuma a thermostat. To me bambancin thermistor? Thermostat is a regulating device component which senses the temperature of a physical system and perform action so that the system's temperature is maintained near a desired set point. Shi thermostat din yana regulating ne, regulating device component ne, is a regulating device component. Shi regulator ne. Zaka ga a jikin, kamar misali a jikin AC ne ko fridge ko wani abu. Me aikinsa? Regulating, ya ƙara ko ya rage. Idan ya yawa zai rage, idan ya kaɗan zai ƙara. Za ku ga misali akwai irin yanzu kamar lokacin sanyi muna buƙatar irin heater, fanka mai heater. Idan ka kunna shi a ɗaki, lokacin da yanayin ɗakin ya yi ɗumi, temperature ya wannan, shikenan, shi ma sai ya ɗan ƙasa. Lokacin da ya over ma sosai, sai ya kashe kansa. Kaga yana rage maka wannan, ba zai bari ya yi over ba, ba zai bari kuma ya yi wannan gaba ɗaya ba. Akwai wanda suke amfani da irin wannan thermostat. Akwai wanda shi kuma yana amfani da RTD ne kawai, ko kuma yana amfani da thermistor haka, ta yadda ko ya kashe ko ya kunna. Amma wannan fa yana regulating, thermistor yana regulating, which senses the temperature of physical system, yana jin wato yanayin wani abun da ake gani a zahiri, and perform action, sai ya ɗauki matakin da zai aiki, so that the system's temperature is maintained, saboda zafi ko yanayin wannan abin da yake aiki din ya zama tsaka-tsakiya, near a desired set point, ya zama yana daidai da inda aka saita shi. An ce 15, to in ya je 16 zai ja shi ya rage ƙasa, sai lokacin da ya zo 16 ɗin sai ya sake fara aiki. In ya je 13 kuma zai ce a bani haka aka ce mun ba. Yana regulating shi dai inda aka bashi umarni zai bari, ba zai ragu ba, ba zai karu ba. Wannan shine aikin thermostat. Thermostat are used in any device. Ana amfani da thermostat a jikin kowane irin kayan wuta ko na'ura, or system that heat or cool. Duk abin da yana iya yin zafi sosai ko ya sanyi, to ana amfani da thermostat to a set point, don saboda ya jawo sanyin ko zafin ya kai sa set point temperature inda aka seta shi, 30, 20, 10 da sauransu. Example, misali, include building heating, yadda ake son a yi heating na gida. Misali irin garuruwan da suke da sanyi sosai na Laraba ko na wannan kamar Rasha, Ukraine da sauransu, yanayin heater da yake jikin mota ko wanda yake cikin ɗaki, hatta irin jug nasu ko kuma a ce kettle da yake wannan, za ka iya seta temperature ka ce kar ya wuce 40, kar ya wuce kaza. To in ya wuce 40 zai ja shi ya ƙasa, in ya bai kai 40 ba zai ƙara, haka dai ba zai wuce inda ka seta shi ba. Kaga yana da amfani sosai, sabanin irin wanda ba su da irin wannan control din, sai ka ga ka seta ka bari ko ya tafasa maka, ya bata ma abun over, ko har ya kama da gobara, ko kuma heater misali, ko irin iron ɗin nan, idan ka seta shi temperature 40, to yana zuwa sama da 40 zai sanyaya shi, ba zai taba bari ya wuce ba. In ya je ƙasa da haka kuma sai sake ɗagawa, yana regulating din wannan abin. To ko kuma central heating air condition, central heating air condition, ko abu ɗaya ko kuma ya zama akwai koma air condition, irin manya-manyan nan da yake heating. High voltage AC, HVAC system, manya-manyan irin kayan wuta da suke amfani da kayan wuta mai yawa.
Ba a so ya yi wani abu ya yi zafi a jiki da sauransu. Water heaters, irin heater da muke sa ruwa irin na gargajiya da bai da thermostat a jiki, zaka gan kasa sai ya fara tafasa har ya irin mata suna tada gobara, har ya zo ya over, ya over, ruwan ya tafasa har ya kare, har ya ƙone, har ya ja ya tada gobara. Saboda me? Ba intelligent bane. Amma irin na zamani fa, yana zuwa yanayin tafasa ruwa sai kashe kansa ko ya kasa da wannan din, saboda akwai thermostat. Sannan as well as kitchen equipment, dukkan irin kayan zamani da ake amfani da su a cikin kitchen, wato akwai irin misali oven da ake faɗa na ɗumama abinci ko na dafa wani abu, da na gashe-gashe, da murfuna da sauransu, duka suna da irin wannan control ɗin dai na zamani ne in intelligent ne. Shi yasa mutum yana da kuɗi ya sayi intelligent, kar ya sayi irin wawan kayan wuta wanda zai zo ya tayar ma da gobara. Including ovens, daga cikin wayannan abin kitchen da ake faɗa akwai ovens, akwai refrigerator, ma'ana firiji. Ba zai bari yayi sanyi gaba ɗaya ma wannan ba, ba zai bari kuma ya ce maka ya yi ƙasa gaba ɗaya ya ɓata ba. Kullum yana tsaka-tsakiya yadda ka saita shi. And medical and scientific incubator ko incubator, wato irin kayan likitanci da ake amfani da shi. Akwai maganin da shi baya so ya je a aje shi a wajen da zafi kai, hatta ko irin su maganin yara ɗin nan, zaka ga irin syrup syrup, za a ce inda zaka ajiye din, hatta ko tablet, za a ce ya zama wato digiri 40, ko kar ya wuce 40, ko kar ya kasa da kaza. To balle kuma irin allurai da sauransu, shi kullum ya fi so ambient temperature din ya zama kaza. To ana so a yi amfani da irin wannan intelligent kayan wuta din. Haka abin kinkishe kwai da sauransu, za ka ga idan bai kai temperature kaza ba, kwayin ba zai samu zafin da ake so ba. In yi ƙasa da kaza zai iya lalacewa, in yi sama da kaza zai iya gasuwa. Ana so temperature ya zama kaza. To irin wayannan duka ana amfani da menene? Thermostat. In a human, idan muka zo jikin ɗan adam, a tiny part of a brain, akwai wani mafi kankantan wani ɓangare a cikin kwakwalwar ɗan adam called the hypothalamus. Ana kiran wannan a sunan hypothalamus, wato wani na'ura ne kamar shi ma sensor ne amma na jikin ɗan adam. Located behind the eyes, yana bayan idon mutum. Serves as a thermostat. Wannan na'uran fa a jikin ɗan adam ɗin yana aiki ne irin aikin da thermostat yake. Kasan dukkan abin da Bature ya ɗauka, zaka ga na Allah yake koyi. Dukkan wani abu da zaka ga Bature ya ɗauka, na Allah yake koyi, sai ya ce zai yi abin, ya yi robot nashi, ya yi kaza, amma na Allah. To a jikin ɗan adam akwai sensor, wanda yana da ilimin likitanci zai san hakan ɓangaren sa ne. It can warm, shi wannan na'uran da yake bayan ido din yana iya yin zafi, warm the body, zai dinga zafafa a jikin ɗan adam, by causing it to shiver, and cool the body by causing it to perspire. Kwasan shi jikin ɗan adam ba a so ya sanyi gaba ɗaya, hatsari ne jikinka ya sanyi gaba ɗaya. Zaka ga ko irin mutum misali a mara lafiya ne, ba a so jikin ya sanyi haka. Wannan ɗimin, to akwai alamun cewa akwai wasu abubuwa suna aiki. Mutum ana sa zaton cewa lalle yana cikin ƙoshin lafiya. In yi zafi sosai ma, kaga za a zo a sa abin nan a goshinka, auna, ko a sa maka wani abu a dudduba. In yayi zafi sai a ce ina a baka magani jikin kaɗin yayi sanyi, ko a ce ka yi wanka ko wani abu. Me yasa? Wannan thermostat ɗin yana controlling, baya so ya bari jikin ɗan adam ɗin yayi zafi gaba ɗaya kawo hatsari, kuma ba a so ya sanyi gaba ɗaya. To wannan irin yanayin sanyin jikin mutum lafiyayye da yanayin zafin, to haka zai bari. To wannan na'uran shi yake, kaga shi ma sensor ne. The hypothalamus also regulate hunger. Shi wannan na'uran kuma har yanzu yana iya regulating ɗin yunwa. Lokacin da ka ji yunwa ko ka ji ishirwa ko kuma sex drive and other body activities, ko kana jin yunwa ko kana jin ishirwa ko kana jin sha'awa na zuwa wajen mace ko mace ta zo wajen miji, duka yana regulating nashi. Ba zai ƙara maka ya zo ya cutar da wani abu a jikinka ba, ba zai rage maka shi gaba ɗaya ba, zai dinga sarrafa shi gwargwadon yadda Allah ya ce masa ya. Ala lahul khalqu wal amr, tabarakallahu rabbul alamin. Allah ya riga ya halitta kuma ya riga ya sarrafa halitta, ya ba su umarni suna aiki automatically ba tare da wani ya sa masa hannu ba. Allah Khalaqa, sai ya ce fasawwa, wallazi kaddara fahada. Allah ya sarrafa kayansa, ya yi halitta, sai ya sa shi automatically jikinmu yake wannan, ba tare da sa hannun bature ba, ba tare da sa hannun batir ba, ba tare da sa hannun na'ura ba. Haka wannan abubuwan aka ba su umarni. Yaushe za su tsaya? Lokacin da Allah ya kaddara za ka mutu, lokacin da kwananka ya kare kai ƙarshe, sai su aiki da kun fa kun. Lokacin duk yadda wayannan na'uran ba za su yi aikin su ba, kwana ya kare, ajali ya zo, sai ka faɗi ka mutu. Amma an dai lokacin da kake lafiye a cikin range din, wato life, abin nan da ake faɗa na rayuwanka, in dai kana ciki, baka zo ƙarshe ba, baka zo mutuwa ba, to wayannan abin suna aiki irin yadda Allah ya sarrafa kayansu, duk activities na jikinka. To lokacin da kuma ya zo ƙarshe, to ba wani wanda zai iya gyarawa. Likita ma yana ji yana gani, sai dai su yi ta dabaru, su sa maka oxygen, su tura ka ko su tura mutanen ka ce ku je ku sayo abu kaza. Sun san ba zai aiki ba. A lokacin Allah ya ce, me Allah yake cewa? Man rak, waye sai bashi magani? Waye sai ya warkar da shi? Ba zai yi ba, ba zai yi ba. Likitocin duniyan nan duk su taru, masu magani su taru, yan gargajiya su zo, masu rukuya su zo, Allah ya riga ya ce yau fa ba za ka wuce ba, ba zai yi ba. Saboda haka a jikin ɗan adam ma akwai sensor. To babu abin da babu sensor a jiki. Shi yasa kayan na'ura na yanzu da wuya ka samu wani abu wanda ba sensor. Thermostat is derived from the Greek therm, heat, and statos, standing stationary. To shi wannan kalma, yawanci kalmomin da muke amfani da su a Turanci zaka ga kalmomi ne na Girkawa. Asali Turawa, yanzu baturen America, kasan asali ba Turawan gaske ba ne. Su sun ɗauko ne turancinsu daga wajeje da yawa, daga yaruka, wani ɓangare na India, wani ɓangare na China, da yawa daga cikin kalmomi na Girkawa na da. To shi yasa hatta karatun boko da yake yana ba mu kashi wani abin, musamman irin abin da ya shafi abubuwa na ulum, abin da ya shafi irin na likitanci, abin da ya shafi science gaba ɗaya, so za ka dinga jin wasu kalmomi ko a maths ko wani abu yana baka wahala, ko kuma wani kalma shi ba Turanci ba. To irin wannan duka yawanci kalmomi ne na Girkawa. To an ɗauko thermostat ɗin, ba kalma ne na Turanci ba, an ɗauko sa ne daga kalmomi na Girkawa, wanda ɗayan yana nufin therm, abu biyu ne, shine ma'anansa heat, zafi, ɗayan kuma statos, ma'ana standing stationary, wato abu da yake tsaye, ma'ana ya tsayar da zafi haka, shine ma'anansa. To ma'ana irin wannan dai ilimi ne wanda koda za a tambaye ka a makaranta yana ƙara mutum armashi. Ma'ana lokacin da aka ce ka yi definition ɗin abu kaza, sai ka ɗauko irin wannan ka yi bayani, ka ce wannan acronym ne na kaza, wannan derive ne daga kaza. To malamin yana gani ya san cewa lalle ka yi bincike ko ka yi karatu ko ka san abin. Amma kai da kai kana son kawai a faɗa ma aspect na wato ɗan ka je ka san wani abin ka na electronic, baka bukatan irin wannan. Thermometer. Thermometer shi me aikinsa kuma menene thermometer? A device used to measure the temperature of gaseous, liquid or solid matter or of a chemical reaction such as fire. Temperature measurement is important. Ko kuma thermometer mai aikinsa? Ana amfani da thermometer ne ana aune-aunen abin da ya shafi kamar gas haka. Gas shine abin da shi bai da jiki, irin tularen fesawa zaka gan ka danna, kana ji a cikin kwalban ka danna, amma me babu ruwa, sai dai mai gas zai fita. Misali hayaki zai iya shiga ciki, gas na dafa abinci, dukkan abin da bai da jiki, amma gashi nan akwai amma bai da jiki. Sannan liquid, abu na ruwa ruwa wanda yake da jiki. Sannan ko kuma dukkan wani abu solid matter, abin da yake daskararre, duka thermometer yana auna. In ka ɗaura a jikin zai iya nuna ma zafin wannan abin. Ko na chemical reaction, aka haɗa chemical da kaza da kaza za su ba da abu kaza, to wannan abin duk thermometer yana aunawa, such as fire, kamar wuta. Temperature measurement is important to a wide range of activities. Temperature measurement, yanayin auna zafi ko yanayin sanyi, yana da amfani a ɓangare da yawa na yau da rayuwarmu na yau da kullum, including industry, a wajejen manya-manyan ma'aikatu, scientific research, inda ma'ana abubuwa na ulum ake bincike, abubuwa na science, and healthcare, da kuma abin da ya shafi lafiya ɓangaren likitanci da sauransu. A in healthcare, a inda ake kula da lafiya. Thermometer, shi thermometer nan are used to measure the temperature.
Ana amfani da shi ne don a auna yanayin zafi ko sanyi of the human body, na jikin ɗan adam. Kaga in ka je asibiti dole sai ka samu thermometer, in ka je chemist sai ka samu thermometer, in ka je kamfani sai ka samu thermometer, ko ba haka ba? In ka je inda ake bincike sai ka samu thermometer. Gashi inda nake karatun nan ma akwai thermometer. Ana amfani da shi a wide range, wajeje masu yawa ana amfani da su. They include the following types. Thermometer kuma yana ɗauke da wayannan. Akwai oral thermometer, those placed under the tongue. Shi oral thermometer zaka ga likitoci suna amfani da shi, ana sa shi a ƙarƙashin harce. Za mutum zai buɗe baki sai ajiye a ƙarƙashin harcensa, sai ya nuna wa likita irin zafin wannan ɗin. Akwai rectal thermometer, those placed within the rectum. Shi kuma rectal thermometer ana sa shi ne a cikin wannan, za a ce me, a ce tsakanin matse matsi za ka ce, ko kuma a ce a cikin dubura. Ma'ana za a sa shi a tsakanin cinyan mutum ko a cikin dubura a auna. A wannan duka likitoci suna amfani da shi don su auna yanayi. Shi ne ake kira da rectal thermometers. Akwai kuma multipurpose thermometers, wanda shi komai da ruwanka, those that can be placed under the tongue. Ana iya sa shi ko a ƙarƙashin harce, in the rectum, ko ana sa shi a cikin dubura ko duwawu, or under the armpit, ko kuma a sa a cikin hamata. Za a ce daga hamatanka, sai a sa, sai a ka riƙe, sai a auna. Wannan duka ana kiransa shi wato multipurpose. Sai dai misali ko a ce a likitance abin da aka sa cikin dubura kuma a zuwa sa a baki ko wani abu, to wannan hanyarsa daban, amma shi wannan multipurpose aka yi sa ta yanayin aikinsa. Akwai kuma eardrum thermometer, those placed inside the ear. Shi kuma ana sa shi a cikin ear drum, ma'ana shine aka hada abin nan din, ma'ana a cikin gangan kunne na mutum za a sa shi a ciki sai ya gano zafin da yake ciki. Shi ma wanda likitocin kunne, abin da ya shafi kunne da ido ko in ce da haƙori, inda dai suke wannan suna amfani da wannan thermometer. Akwai basal thermometers, shi kuma highly sensitive thermometers placed under the tongue or in the rectum to measure slight temperature changes. Shi ma ana sa shi a ƙarƙashin harshe ko a sa shi a cikin dubura, amma yana da sensitivity sosai, ma'ana yana jin yanayin zafi dukkan ƙantansa yana ji. To ana amfani da irin wannan ana so a gano irin ɗan zafi ɗan kaɗan sosai wanda shi wancan thermometer ba zai iya ganowa ba, indicating that ovulation has taken place in a woman. Wannan shi nau'i na thermometer irin kamar misali kwai da ake faɗa na mace, yaushe ake halittan yaro, ko kuma wato kamar yadda dai abin nan shi ɗan adam ana halittansa ne kamar yadda Allah ya faɗa, min ma'in dafiq ya khruju min bayni sulbi wa tara'ib, da ruwan namiji da ruwan mace wanda zai fito a zo a yi wannan. Mace kamar a likitance ana cewa tana da kwai wanda ko a wani wata tana wannan kwai din. Idan ta yi tukun sai lokacin da kuma nutufa namiji ya zo ya haɗu, cikin ikon Allah sai ya haɗa a yi wannan halittan da shi. An san dai ana halitta ne da ruwan namiji, to amma mace ma akwai kwainta wanda sai dole nutufan namiji ya zo ya haɗu da kwayin sannan zai zama yaro. To lokacin da wannan ovulation din has taken place in a woman, mace take wannan din, to wannan irin wannan zafin, yanin wannan canjin ko zafin wannan temperature zai iya nunawa likita. A to mu ba likitoci ba ne, man takallama fi gairi fanni ata bil ajaib, amma dai ko da ɗan kaɗan ne, wato al'ilmu aksar min an yuhsa fa khuzu min kulli shay'in ahsanahu. Dan wani abu dai wanda zai dan wayar da kai ka san wani abu, babu laifi kai magana akai ka san shi. To muna kawa ta babin wannan da kuma kusanto da nesa. To wannan duka nau'i ne na temperature wanda ko kuma thermometer da ake amfani da su. Kun ga suna da yawa. To a nan kuma za mu ga fotonsu. Za ku ga wannan RTD a gashi nan, thermocouple, thermistor, ko ga semiconductor na NTC. Kaga shine na abin na resistor da muka faɗa mai wannan a cikin karatu resistor mu mun nuna thermistor kenan. Kaga LM35 temperature sensor ne amma IC gashi nan. Wannan ka je saya zaka ga wajen masu electronic zaka saya, Sannan kuma kaga wannan kuma thermometer ne kala daban-daban, kun gani, kala daban-daban. Akwai wanda ake miƙa goshin mutum a haska, akwai wanda analog ne irin na da, akwai irin wannan, ga sunan dai turum kana gani. Akwai non contact. Wannan kuma kun ga na likitoci da muka faɗa, ga sunan kala daban-daban. Duk wanda yake aikin likitanci ko yana ɓangaren yana kallo ya sani ko ya san nasu. Kaga nan kuma, kaga wannan analog irin na da, kun ga wannan kuma digital. Kun ga thermometer irin wannan wanda ake sa mata. Sannan kaga thermistor haka. To wannan duka fotonsu ne don kusanto da nesa. Thermistor type, kun ga wannan smart ne, programmable, wanda za ka iya tsara kwakwalwansa a gina. Wannan kuma non programmable, ba za ka iya tsara komai shi ba, yadda baturen sai haka za ka bar shi. Wannan kuma za ka ga irin wanda kwanakin muna abin nan haka muke amfani da shi. Za ku ga wannan za ka sa shi a inda kake so ya sensing da sauransu. Wannan duka nau'i ne na temperature ko kuma mu ce thermometer. To za mu tsaya nan. A darasinmu na gaba za mu ɗauki difference between RTD and thermocouple, sai mu faɗi abubuwan da yake nan. Mai karatu, kar ka manta, wannan darasin yana zuwa ma ne a Shaukat Kwamfuta, kuma muna cikin littafinmu na tara inda muke magana akan sensor. Yanzu har yanzu dai muna kan thermometer, mun gama kenan. Yanzu a darasi na gaba na uku za mu shiga different tsakanin wayannan abubuwan. In baka yi subscribing ba, ka je YouTube ka yi mana subscribing. Ga masu bukatan irin wannan karatun da kuma harshen Hausa, ka tura musu. Lokacin da muka zo muna karawa abubuwa kamar yadda na faɗa suna yawa, shi yasa wani lokacin za ku ga mun daɗe ba mu zo ba ko ba mu yi ba. To kullum ka dinga yin abin da kai za ka iya. Wannan shine ka'ida, kai abin da za ka iya, ko ibada ko sallah ɗin nan. Qum qa'iman fa in lam tastati fa qa'idan fa rakidan, haka dai abin yake. La yukallifu Allahu nafsan illa wus'aha. To in abubuwa ya zo ya fi ƙarfin ka yi wasu abubuwa, idan ka ce za ka dinga yi wa mutane ko complain ko a yi kaza, jama'a taimaka a haɗa kuɗi a yi kaza, Annabi ya hana. Kuma abu ne ba ya zama dole ba, bai halatta. Mutane huɗu ne kaɗai Annabi ya ba da dama su yi roko. Duk wanda ya roko bayan wayannan mutane hudun, Annabi ya ce wuta yake karɓa, fal yastakilla aw yastaksir. To idan ba mutum ne haka zai kalli yanayinka ko ya kalli wani abu ya taimaka maka ko ya ba, roko haramun ne a kowane ɓangare, sai lokacin da kana cikin mutane hudun nan ko kuma wani yarjejeniya aka yi tsakanin mutane da sauransu. To don haka wani abun wataran zai zo ya fi ƙarfinmu. To gaskiya yanzu yadda abubuwan suka yi tsada suka yi kaza, kana so ka yi wani abun ma ba za ka iya ba. To gwara ka haƙura lokacin da Allah ya buɗa ma ko ya nuna ma wani hanya sai kai. Shi yasa in kun ga na yi shiru ko na zauna, to kar ku ga cewa kuma ba na son yawan yi wa mutane alkawari, shi yasa wataran ina yin shiru din. Yawa ka ce zan yi ba kai ba, zan yi ba kai ba, zan yi ba kai ba, to akwai matsala nan. Insha Allah matuƙar dai muna nan lafiya kalau muna wannan, insha Allah abin da muka samu mu dama na karatu ne. Muna neman kuɗi ne don mu yi karatu, ba ma yin karatu don mu nemi kuɗi da shi. To mu wannan shine aƙidan mu, shine tafiyar mu, shine fahimtar mu. Mu nemi kuɗi sai mu yi karatu da kuɗin, ba za mu yi karatu don mu nemi kuɗi ba. Shi duk lokacin da kai abu don Allah, to Allah ne zai tsaya maka. Matukar za ka yi abin da Allah ya sa ka, to shi Allah ne zai tsaya maka. To muna so Allah ɗin ya tsaya mana. Don haka babu laifi abin da kai ma za ka iya ka yi sharing nashi, ka tura wanda zai wani zai karu, wani zai mana addu'a mai kyau, wani ma Allah abin da zai iya din Allah zai tura shi kuma ya yi muku wani abin, koda na kuɗi ne ko wani abu, hakan zai iya faruwa. In ya zo ta wajen Allah ba za mu ki ba. Annaba ma sun samu abin nan. A Annabi Ayub ne ko Allah ya ce, me yasa duk abin da na baka ka kalli zinari kana kwasa? Sai ya ce, ya Rabbi, ai ba wanda zai wadatu daga arzikinka. To annaba ma kenan, balle mu. Ba mu ce ba ma so ba, to amma dai abin da kuma a addinance an hana mu da kuma zai zubar maka da darajanka shine ba ma so. Izhad fi dunya yuhibbuka Allah wa zahad fi ma inda nasi yuhibbuka nas. Subhanakallahumma wa bihamdika, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilaik. Mun haɗu a darasi na uku insha Allah, za mu daura kan inda muka tsaya, saffa na 11. Wassalamu alaikum.